Karanto su ne daga littafin Ibn al-Qayyim mai suna Zadul Ma'ad ko kuma At-Tibb an-Nabawi. Sai Ibn al-Qayyim sai ya kulla wani babi a can baya, yace faslun fi hadihi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi ilaji harril musiba wa huzniha. Idan musiba ta same ka tana ƙona zuciyarka, idan wata annoba da damuwa ta same ka, waɗanne shawarwari annabi yake baka yadda za ka yi ka samu hucewa? Shine malam ya ce ga wani fasli wanda zai karantar da mu irin shirya annabi dangane da maganin tsananin musiba da kuma maganin ɓacin rai. Idan musiba ta faru, idan rai ya ɓaci, nunkufurci da ɓacin rai da damuwa suka haɗar maka, mecece shirya annabi wanda za ka samu ka bi ka huce? Malam ya yi sharar fage da wannan ayan ne ko kuma waɗannan ayoyin da muke fassarawa a yanzu. Wa bashiris sabiri alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Bayan nan sai kuma malam ya sake kawo wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda ya zo daga Ummu Salama idan ba ku manta ba, na yin wannan addu'a. Sai malam ya ce wa hadhihi al-kalimatu min ablaghi ilaji al-musab. Wannan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kuma Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha ita ce kalmar da tafi kowace kaiwa matuƙa wajen maganin duk wata masifa. Wa anfa'uhu lahu fi ajilatihi wa ajilatihi. Amfani da wannan kalma da faɗin wannan addu'a shine abin da yafi alheri gare ka duniyarka da lahirarka. Fa innaha tatadammanu aslayn azimayn idza tahaqqaqa al-'abdu bi ma'rifatihima tasalla an musibatihi. Malam ya ce domin waɗannan ainihin wato aya da wannan hadisi suna ɗauke da wasu ƙa'idoji guda biyu waɗanda suke manya ne. Idan har bawa ya tabbatar da saninsu, to babu shakka zai samu ainihin hucewa game da musibar da ta same shi. Ahaduhuma anna al-abda wa ahlihi wa malahu mulkun lillahi azza wa jalla haqiqa. Abu na farko da ake so ka sani duk sanda wata masifa ta same ka, ka sani cewa da kai da kaya mallakan wuya ne. Da kai da mahaifinka, da kai da mahaifiyarka, da kai da matarka, da dukiyarka, dukkan ku na Allah ne. Don haka Allah yana da ikon ya ɗauki abin da ya so daga cikin kayan shi. Abu na farko da ake so ka sani ke. Jama'a mun fahimci wannan? A ƙarƙashin wannan sai ka dawo hadisin annabi na Ummu Sulaimin, Allah ya ƙara mata yarda. Idan Allah Maɗaukakin sarki, idan wasu mutane suka ɗauki aron cebur suka baka ko diga, suna da ‘yancin su zo su ce ka ba su abinsu? Suna da ‘yanci. To wannan ɗa da Allah ya baka aro ne, wannan dukiya aro ce, Allah ya karɓa abin shi. Shine ma'ana inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Dama mu na Allah ne, kuma gare shi za mu koma. Wasani na biyu, anna masiral abdi wa marji'uhu ila Allah maulahu alhaq. Ka sani dama cewa ai wannan duniyar da kake zaune akwai ranar da dole za ka koma ga Allah. Mahaifinka zai koma ga Allah. Wannan motar taka da aka ce maka tankar ta fada gada kaza ta ƙone, ai dama akwai ran da wannan tanka za ta zo ƙarshe. To kenan tun mutuwar mahaifinka bata zo ba sai ka shirya karɓar maraici. Tun gidanka bai ƙone ba sai ka shirya karɓar asara da ɗaukar nauyin asarar ƙonewar gida. Ma'ana ka rinka tattalan mazuciyarka haƙuri da dangana kafin musibar ta same ka. Amma an ka zama gafalalle ɗan duniya wanda yake baka tunanin cewa za ka mutu, baka tunanin mutuwar mahaifinka, ana zuwa aka ce maka mahaifinka ya rasu, kai kuma sai kai collapse. Me yiwa shi doguwar sumaye, kai kuma ka wuce, kaga ka riga shi, kaga matsala ta faru. Saboda me? Saboda rashin shirya wa musiba kafin ta faru. Malam ya ce hakika wannan matakai guda biyu su ne mafi ɗaukakar hanya da bawa zai bi wajen ya samu sauƙi dangane da duk wata musiba. To malam ya tsawaita alƙalamin shi, ya ja shi ƙwarai da gaske dangane da kawo magungunan musiba ta hanyar haƙuri.
Yace wa min ilajihi an ya'lama ilmal yaqin anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu. Na daga cikin magani na masifa wanda zai taimake ka kai haƙuri, kaddara duk abin da ya same ka, to Allah bai kaddara zai kuskure ka ba. Duk abin da ya kuskure ka kuma Allah bai kaddara zai same ka ba. Don haka kai dan kwangila ne, ka je ka yi bidin, ka je ka aika, ka yi kai ka komo, garam sai ka ji an ba wa, shikenan sai ka kaddara cewa Allah bai kaddara dama za ka samu ba. Kana zaune sai aka jeho dutse fat sai buge maka ido. Abu na farko da ake so ka kaddara cewa Allah ya kaddara sai haka ta faru. Don haka tun da kaddara ce ba yadda za a yi, sai ka ji kana zaune a ɗakinka haka siddan sai ka fito ƙofar gida don dai wannan abin ya same ka, kaddara Allah ta tabbata. Wa min ilajihi an yanzura ila ma usiba bihi fayajidu rabbahu qad abqa alaihi mithlahu. Na daga cikin abin da za ka yi tunani ko wanda zai sauƙaƙa maka zafin musiba, sai ka yi tunanin an ce motar ka ta je ta ƙone, sai ka yi tunanin guda nawa ne suka rage, saura tara. Sai ka ce to alhamdulillah, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu iya cin wannan jarabawa. Allah ya ƙona maka ɗaya, ya bar maka tara. Idan ƙwaya ɗaya ce ita kenan, sai kuma ka auna da ranka ka rasa fa. Da yanzu motar tana nan a tsaye, wani magaji ya fara lissafin cewa in lissafi ya kama shi a ban mishi ita, gaba ɗaya ba ta kai ake ba. To duk lokacin da musiba ta same ka sai ka rinka tunanin abin da kai asara bai kai abin da ka rage ba. To wannan zai sauƙaƙa maka ainihin musiba. Na daga ciki an yutfi anara musibatihi bi bardi ta'assi bi ahli al-masa'ib. Idan musiba ta same ka, malamin ka ne ya mutu, sai ka auna akwai wasu da malamin su ya mutu ya suka yi haƙuri suka yi, su ne sahabbai. Da annabi ya rasu ya suka yi? Abubakar ya fi kowa ƙaunar manzan Allah a cikin sahabbai gaba ɗaya da shaidar manzan Allah. Manzan Allah ya fi kowa ƙaunar Abubakar da shaidar manzan Allah. Amma da aka waye gari manzan Allah ya rasu, Abubakar bai kwana a cikin garin Madina baran nan, ya kwana a bayan gari ne a wani gida nashi. Yana can sai labari ya ishe shi, sai ya taho a natse, sai zo ya samu Sayyidina Umar ya ruɗe, ya fita cikin hayyacin shi, ya zare takobi ya ce duk wanda ya ce manzon Allah mutuwa ya zan datse kan shi. Manzon Allah ya tafi ya gana da Allah ne kamar yadda Musa ma ya taɓa zuwa ya gana da Allah. Abubakar sai ya natsu, yana shigowa masallaci ya samu Umar ya hau kan mimbari, ya zare takobi kuma yana gargaɗin mutane. Na haka kana ɗan sharfin majina sai Umar ya nuna maka kan takobi ya ce ka yadda ne ka sai ka dole ka natsu saboda kar a yi biyu. To yanzu da wacce musibar za a ji? Da wadda ake fama da ita ko kuwa da wadda kuma Umar yanzu ya saka mutane a take ka a hana ka kuka? Abubakar da ya zo sai ya ce mishi sako, sai Umar ya ki kula shi. Sakko, sai Umar ya ki kula shi. Sakko, sai ya ki kula shi. In kai ne shugaban ƙungiya ka je ka samu dan agaji ya kafa yaro, sai ka ce a kama shi da dambe, sai masallaci ya hargitse. Sai Umar ya rabu da shi, sai Abubakar ya rabu da shi. Sai ya tsaya a ƙasa sai ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Yana gama wannan khutbatul haja sai ya jawo aya alqur'ani. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Yana jan wannan aya sai takobin da ke hannun Umar sai sullube. Mutane sai suka rinka bugun jikinsu haka, ah, da bacci nake ne? Sai suka rinka maimaita ayar, ah, wannan ayar kamar yanzu ta sauka? Da ayar ta sauka tana cikin su tintine, amma ba su fahimci tana ba su saƙo da labarin cewa wataran annabi zai rasu, kuma in ya rasu a shirya ɗaukar nauyin rasuwar. Sai yanzu sai mutum yana buga jikin shi yana ga da bai fahimci ayan nan baya aka yi. Anas ya ce wuni aka yi a cikin garin Madina, duk inda ka je sai ka ji mutane suna jan ayar. Amma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ai dama Muhammadu manzanni sun wuce kafin shi, To shi ma ba ya zo zama ba ne, zai wuce. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Yanzu nan idan Muhammad ya mutu ko an kashe shi, sai ku yi ridda ku bar addini. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, wanda duk ya bar addinin musulunci wallahi bai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, waɗanda suka tsaya suka ci gaba da addini Allah zai ba su ladan su. Shikenan yanzu sai suka fahimci to ashe wannan ayar tintini tana gaya mana kenan wata rana annabi zai rasu ko kuma wata rana za a kashe shi. To duk ran da haka ta faru kenan sai mu duba, ai kafin shi wasu annabawan sun rasu, kafin shi wasu annabawan an kashe su. To ashe ba bakon abu ba ne. To ka ji abin da karatun mu yake koyar da kai. Duk sanda musiba ta same ka sai ka duba da ta samu wani yaya yayi, ajin ku ɗaya da wani, da mahaifinka da mahaifiyarka lafiyar su kalau, wane mahaifin shi da mahaifiyar shi lafiyar su kalau, sai aka zo aka ce mahaifin shi ya rasu, sai ka ji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ce kai waya aka yi min cewa mahaifina ya rasu. Sai ka ce kai mahaifin naka ya rasu amma kai ba za ka ce to ya za a baka ji na yi addu'a ba. To ran da naka ya rasu kai ma sai ka tuna abin da wannan karatun yake cewa ke. To idan kana irin wannan tunanin da aunawar ko, to wannan zai sa maka dangana. Malaminka ya rasu, lokacin da malamin sahabbai ya rasu ya suka yi, ka ji har sun ruɗe, sai aka samu wani dattijan cikinsu sai ya natsu, sai ya dawo da su cikin taitayinsu. Shikenan kowa sai ya fahimci wannan ayar. Jama'a kun fahimta? Abubakar yana ganin hankalin musulmi ya kwanta, sai ce ina gawar manzon Allah take? Sai aka ce tana cikin ɗakin nan, sai ya shiga. Yana shiga sai ya buɗe fuskar shi, sai ya sumbance shi, sai ya ji manzon Allah na ƙanshi. Sai Abubakar ya ce tibta hayyan wa maitan ya Rasulallah, ya manzon Allah kana da rai ƙanshi kake, bayan ka rasu ma ƙanshi kake. Saboda Anas ya ce suna gane manzon Allah ya bi wannan hanyar, idan suka biyo hanyar sai su ji tana ƙanshi, sai su ce annabi ya wuce ta nan kenan ɗazu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To kun ga jama'a, wannan yana daga cikin fa'idar wannan littafi da malaman sunna suka rubuta mana. Ma'ana yanzu ana koya maka mecece shirya annabi. Jama'a kun fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sai malam yake cewa liya'lama anna fi kulli wadin banu sa'ad. Idan kai nazarin wane da masifa kaza ta same shi yayaye natsuwa yayi, kai ma sai ka natsu, domin wannan zai taimake ka. In ka duba dama wa za ka gani? Wani baban shi ya rasu. In ka duba hagu, wani uwar shi ta taɓa rasuwa. In ka duba wani kakan shi ya rasu. In duk ka duba baka ga haka ba, dubi kai kanka ka ga ina wanda ya haifi kakanka ya mutu ko? Ma'ana to dan mahaifinka ya rasu babu damuwa, babu matsala, ba za ta kai ka ga kai birgima ba, sai ka yi addu'a, sai ka koma ga Allah. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Malam yake cewa wa qalat Hindu bintun Nu'man, sai ainihin wata daga cikin ainihin bayan Allah da so gabata cikin tabi'ai mai suna Hindu yar Nu'man take cewa laqad ra'aytuna wa nahnu min a'azzin nasi wa ashaddihim mulka. Allahu akbar. Tace na taba ganin mu, ita yar sarki ce, tace na taba tuna lokacin da mun fi kowa ɗaukaka da daraja da mulki da ƙasaita, sun malam taghibi shamsu, rana ba ta faɗi ba hatta ra'aituna wa nahnu aqallun nas, sai kuma na ga mun fi kowa kaskanci a cikin mutane. Ka duba ka gani, 1976 aka kashe Murtala, Obasanjo zama head of state, shugaban ƙasa na sojoji masu ƙarfi irin na da. Ana nan juyin juya hali ya kai, Obasanjo ya zo da hannun shi ya miƙa wa Shagari mulki, ya koma ya zauna a gidan shi. Ana nan ran nan sai aka zo aka kama shi, sai aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin kurkuku. Sai ga wasu ƙananan sojoji waɗanda lokacin da ya shiga soja ba haife su ba ba, sai zo su buɗo shi daga cikin kurkukun nan.
Su tuɓe shi daga shi sai gajeren wando, su ta dukan shi yana kuka kamar yaro. Sai ka ce wannan shine head of state a shekaran jiya shine yau kaga ya zama bawa kaskantacce a hannun ƙananan sojoji. Idan ka kalli documentary na ainihin ƙasar Liberia, za ka ga shugaban ƙasarsu a irin yadda yake da izza. Ba Charles Taylor ba, wa yake magana Charles Taylor? Samuel Doe. A irin yadda yake da izza, yana taka ƙasa tana kuka, yana caka kwagirin shi. Sai ga shi yau ƙananan sojoji sun kama shi, suna galla mai mari, su sa wuƙa su yanke kunnen shi, su watsa mai mirinda, suna rankwashin shi. Sai ka ɗauki duniya ba a bakin komi take ba. Na haka ka zama mai mulki shi kenan ba za ka yi komi. Ka gane ba komi ba ne wallahi. Yau kwana nawa da rasuwar 'Yar'Adua, sai ga matar shi tana neman wani fili wanda yake ta ce nata ne. Aka fito aka ce a ba nata ba ne. Sai juyin duniya ta kawo takardu aka ce kar ta sake maganan nan. Shikenan dole ta ja bakin ta ta shiru. Saboda ƙarfin gwamnatin da ake ja da ita, sai aka nemo tsohon ministan da yake sarautar Abuja a lokacin da su kuma suke shugabancin ƙasa, ya fito ya jawabi, ya ce 'Yar'Adua ya taɓa kiran shi ya ce daga matata har ɗana kar ka taɓa ba wani fili, don a tabbatar da cewa ma ba ta da filin. Mai gidansu ma ya hana a ba su fili. Duk wannan ne yake nuna maka duniya ba a bakin komai take ba. Je ka yau ka ga filayen da suwana da suwana da suwana suka mallaka lokacin da suke shugabancin ƙasa, yanzu suna nan hannun dillalai ana neman waye zai siya. Duk wani gari ka je ka samu jikoki ko 'ya'yan wani sarki, za ka je ka samu su a gefen fada, yanzu suna roƙon ne a naɗa wani ɗansu mai anguwa ko dagaci ko hakimi. Daga cikin sarakuna masu ƙarfi a ƙasar Zazzau shine Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi. Amma je ka bincika yanzu yaya 'ya'yan shi da jikokin shi, ina fawa a hannunsu. To wannan zai sa in ka samu sarauta sai ka natsu. Je ka binciki masu kuɗi. Lannan muna wani gari za a yi rabon gadon wani mai kuɗi, sai wani mai kuɗin yana tunawa 'ya'yan komawa ga Allah, sai ce ina wani da ya rasu a garin nan, wane yake mishi waƙa yana ga mai dubun motoci wane kaza kaza, yau babu shi, ba motocin, 'ya'yan babu, babu kaza babu. So duk waɗannan abubuwan in ka rinka auna su a rayuwa ko, to shikenan sai ka natsu. In kai malami ne, dubi littafin da kake karanta a gabanka. Saboda tsabar karatu, wannan malamin da muke karanto littafin shi, aikin hajji ya tafi, sai ya isa kafin lokacin ai hajji, sai ga da ya zaman banza sai fara rubuta littafi. Da ka ya rubuta littafin mujalladi 6, 6 volumes, da ka ya zauna ya rubuta. Kuma wai ka san abin da ya sa ma littafin ya ragu, bai yi shi da yawa ba, wai yana fama da talauci ne, baya iya siyan plain sheet, baya iya siyan takarda ne ma, in ba dan haka ba yana da abin da zai rubuta fiye da haka. Sai ka kaddara yau malami irin wannan ya haddace Qur'ani, ya haddace Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, ya haddace Musnadul Imam Ahmad, yana ina? Yana ƙarƙashin ƙasa. Sai ka ce kai ba kowa ba ne. To shi yasa sai ka ɗibi abubuwa zan sauƙi, sai wannan ya sa maka haƙuri dangane da al'amura. Jami'in tsaro ne kai, dubi jami'in tsaro mai ƙarfi irin Tafa Balogun a shugaban 'yan sandan Najeriya. Sai ga Tafa Balogun yau a tsaye da ankwa a hannu kamar ɓarawo, ɗan ƙaramin ɗan sanda yana ta sake shi, mu tafi, aka kai shi kotu. Shi kanshi da ya ɗaga ya ga duk kamarorin duniya a kan shi, sai faɗi sai suma. Sai na ce Allahu Akbar, ikon Allah. Dubi jami'in tsaro mai barazana irin Hafiz Ringim, sai gashi an yi mishi korar kare, an ce Boko Haram ne shi, Boko Haram kuma sun bi shi za su kashe, ya rasa ina zai sa kanshi. Ya miƙa takardun shi a ɗauke shi aiki ƙasa kaza, sun ce ba za a ɗauke shi, ya rasa ina zai sa kanshi. To Mecece duniya? To da sai ka ɗauka zassauki. Jiya nake ba ku labarin wani babban ɗan sanda wanda ni da shi yake bani labarin irin atrocities, zalunci da kisan kai da ya rinka yi, da ta tashi juyewa ta ci ɗan shi na farko. A yanzu haka yana cikin prison. Ya ce lokacin da Obasanjo ya hau mulki kuma, Obasanjo ɗaukan shi ya ce a je a ɓadda shi, ya ce aka je aka jefa shi a kurkuku sai da ya kusan shekara 3 bai san inda iyalan shi suke ba, su ma ba san inda yake ba. To duk wannan da sai sa kai ɗan sandan yau, kai mai wa'azin yau, kai mai sarautar yau, kai shugaban ƙasar yau, to da sai ka natsu, sai ka ga cewa ita kujerar mulkin da kake juyawa, malamai suka ce kana kanta, amma wani kirari take maka, tana cewa laudamat li ghairika ma wasalat ilaika. Tana ce maka da ta tabbata wani ya hau kanta dindindin, to da kai baka hauta ba. To me wannan yake nufi kenan? Wani ne ya sauka ka hauko, to kai ma za ka sauka wani kuma ya hau. Na haka sai ka natsu. Jama'a kun fahimci wannan? Yanzu yanzu muka ji Abu Salama ya je ya jiyo wa'azi wurin manzon Allah, ya dawo ya karantar da matar shi wa'azi. Bayan kwana kaɗan kuma ya kwanta ya rasu. Matar kuma ta yi aiki da wa'azin, ta dawo kuma ta auri manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka duniya sai ka ɗauke ta ba a bakin komai take ba. Wasa'alaha rajulun an tuhaddithahu an amriha faqalat asbahna dha sabahi وما في العرب أحد يرجونا ثم أمسينا وما في العرب أحد يرحمنا. Wannan ‘yar sarki ce take jawabi, ta ce wani ya taɓa tambayarta, ranke daɗe, ba mu labarin yadda rayuwarku take. Ta ce mun taɓa wayan gari wata ran cikin farin ciki, babu wani balarabe a duniya sai da ya zama yana da neman buƙata a wurinmu. Ta ce amma kafin yamma mun waye gari babu wani balarabe da baya jin tausayinmu. Haka rayuwa take. Qala Ishaq ibn Talha, Ishaq dan Talha ya ce wa bakat ukhtuha Huraqat ibn Nu'man yawman wa hiya fi izziha faqila laha. Yar uwar waccan ainihin mata Hindu mai suna Huraqatu, ita kuma wata rana katsam ta fashe da kuka. Suna cikin gadon sarauta suna cabawa sai ta fashe da kuka. Faqila laha, sai aka ce da ita, ma yubkiki, ranke daɗe, me yasa ki kuka? La'alla ahadan azaki, ko dai wani ya bata miki rai ne? Qalat la, tace ko ɗaya, walakin ra'aitu ghadaratan fi ahli, na ga irin yadda gadara take ne a cikin al'umma, cikin dangin. Dama kalmar gadara larabci ce, ghabara ce, ghabara da bado. Na ga irin yadda gadara da ji da kai take a cikin gidanmu ne. Wa qallama imtala'at darun sururan in lam tala'at huzna. Yace da wahala kaga gidan da ya cika da farin ciki bai dawo ya cika da ɓacin rai ba. Ku duba da kyau ku gani, duk inda ka ji ana shewa ana kaza ko sa musu ido, kwana biyu kuma za ka ji ana kuka. Ishaqu dan Talha cewa ya dakhaltu alaiha yawman fa qultu laha kayfa ra'aiti ibaratil muluk, abaratil muluk ko ibaratil muluk, ibaratil muluk. Ishaqu dan Talha malami ne, ce na shiga wurin wannan gimbiya yar sarki wata ran nace da ita, ranki ya daɗe, wani irin wa'azi sarauta ce miki? Fa qalat, sai ta ce, ma nahnu fihi al-yawm khairun mimma kunna fil ams. Halin da muke a ciki yau wallahi ya fi daɗi fiye da halin da muke a jiya. Inna najidu fil kutubi annahu laysa min ahli baitin ya'ishuna fi hibra illa sayu'aqabuna ba'daha ibra. Mun karanta cikin littattafai, mun ga malamai sun yi bayanin cewa duk wani gida da suka rayu cikin wadata, to za su zo kuma za su rayu cikin wa'azi a wata rana. Wato talauci ko rashi zai zo musu wadda wata rana sai koya musu darasi da za su wa'azanta. Wa anna ad-dahr lam yadhhar liqaumin bi yawmin yuhibbunahu illa batana lahum bi yawmin yakrahunahu. Kuma zamani Duk ran da ya juyo maka farin rai, to wata ran kuma zai juya maka baya wanda za ka samu ɓacin rai. Wa min ilajihi an ya'lama anna al-jaza'a la yarudduha. Na daga cikin hanyoyin da za su taimaka maka wajen haƙuri, ya kai ɗan uwa, ka sani da cewa gajan dangana baya ɗauke musiba. Kuka da birgima, ya ga riga da majina da baƙaƙen maganganu zai sa uwarka da ta mutu ta dawo? Zai sa motarka da ta ƙone ta fasa ƙonewa? Don haka ka koma ga Allah, abin da ya fi maka kenan. Wa huwa fil haqiqa min tazayudil marad. Haƙiƙanin birgima da kuka da ihu suna daga cikin abubuwan da za su ƙara maka wannan irin ainihin ɓacin rai da kuma ainihin damuwa. Wa min ilajiha an ya'lama anna fauta thawabi sabri wa taslimu huwa as-sala war rahma wal hidaya allati daminaha Allah ala as-sabri wal istirja' a'zamu min al-musiba fi al-haqiqa. Wannan gabar ba zan fassara ta ba sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe insha Allah.